Abin da ya fi burge ni daga jawaban su malam shine yawanci yana ƙarfafa mujahada sosai, yana ƙarfafa gyaran kai. Shi yasa in karatuttukan da in ana ɗaukowa, in aka zo wurin wuri da ya kamata a ce an action, an ɗabbaka shi, to za a ce to a je a ɗabbaka wannan. A'a, ya yi hal muzammil qumil laila illa qalila. To zai ce to a je, in aka gama karanta wannan ayan sai ce a je a ɗabbaka. So kashi gari zuwa lokacin da za a ƙara wani ta'alim ɗin, sai ka gan kana kallon 'yan uwa ka san sun ɗabbaka shi. To shine bambanci 'yan uwan da da na yanzu. 'Yan uwan yanzu an buɗe karatun is so broad. To amma a wannan lokacin ana taƙaita karatu, ana yi ana aiki, ana yi ana aiki, kaɗan kaɗan ake yi, ana ɗiba ana aiki. Saboda haka kamar mu yadda muka samu kanmu a gida a lokacin haka, ba zan manta ba, ina kwana a ɗakin mamana. Don saboda bayan na bar gidan anti na kafin aure na kenan, ina poli, to poli na kusa da gidanmu, sai na dawo gida. To sai ɗauki agogon da ke falo sai ajiye shi a ɗaki. Tun lokacin ba wani ƙaramin agogo nake da shi ba. 2 na yi on the dot sai in tashi in fara sallah. To mama ta ta mamaki, ko wani irin me kika yi, me haka, laifin me kika yi kike ta abin nan. So amma shi babana ya fahimce ni, yakan ce musu al'amarin Maimuna al'amarin imani ne, ku ƙyale ta, al'amarin ta al'amarin imani ne. To ba zan manta ba, na taɓa zuwa wani islamiyya mu da daddare, na je na yi wa'azi. Da na yi wa'azi sai aka yaɗa a unguwan wai na zama 'yar shi'a. Sai ina shigowa gidan mamana ta ce to ta ji labari an ce na zama addinin mai shayi. Addinin mai shayi. Ta ce an ce muna zagin Nana Aisha tun a wannan lokacin. To sai babana ya kira ni, na shiga ɗakin shi, ya ce zauna, na zauna. Ya ce Maimuna, meye wani wa'azi kika je kika yi aka ce kin zama 'yar shi'a? Sai na gaya mishi, na ce mishi na gaya musu na cewa wannan hukuman azzaluma ce, ba a hukunci da Alkur'ani. Uslubin wa'azin su malam na farko farko. Shikenan sai babana ya ce wai muna ba za ki karantar da su alwala da sallah da farillan alwala, sai ki je kina musu wa'azi akan gwamnati. Ta ce baba, in ba ni na gaya musu ba a wannan zamanin ba mai gaya musu. Babana ya hannun shi haka, ya ce ki sa gabanki gaba gaɗi, ya ce face your front, ya ce masu sukanki a few stupid fools, few 'yan ƙalilan, stupid wawaye, fools dolaye, shi su suke sukanki. Ya ce masu yabonki suna da yawa. Don kaga wannan zamanin ba a sa hijabi. Ya ce in ya taho tun daga wuraren poli da suka gano shine babana, 'yan kan hanya, 'yan gida, sai su sayar da motan shi, suna gaishe shi, suna sa mishi albarka. Da saboda takowa nake daga Tudun Wada in je poli, to kusan ni kaɗai ne nake sa hijabi a wannan lokacin ina zuwa poli. Sai babana ya ce ana yawan gaishe shi a hanya, ana yawan sa mishi albarka, shi kuma ana yawan miki addu'a cewa wannan tarbiyya ne mai kyau. Kuma ni ne kaɗai, ni ne farko, ni ne ƙarshe da babana ya ɗinka mun hijabi da kanshi. Da yake sun ce ba sa son baƙi, sai suka je, muka je kasuwa da mamana, babana ya ba da kuɗi aka yanka hijabi green, green color, sai aka zaka ɗinka hijabi. To saboda haka abin ɗin wa'azuzzukan su malam na wannan lokacin na tarbiyyar ruhi ne gaskiya, gyaran ruhi ne. Yake cewa in ka gyara kanka, wannan ma ya gyara kanshi, to za ga yawanci an gyaru. Amma yanzu sai ka ga mutum ya bar kanshi a lalace, ya je yana sa ido akan wato shi za a gyaru. Ba wani yunƙuri na son a gyaru balle.